Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan bidiyon mu za mu yi magana ne akan yadda ake karanta nambobi. Yaya ake karanta nambobi? Idan aka rubuta maka namba guda 60 a jikin allo ko a takarda, namban nawa aka rubuta? Miliyan nawa aka rubuta? Ko trillion nawa aka rubuta? So ya ake karanta wannan nambobi shine abin da za mu koyar a cikin wannan bidiyon. Farko, namba yana da wani sirri. Sirrin kuma da yake da shi shine akwai wani abun da ake kiransa unit. Wanda shi wannan unit din ya fara ne daga 0 har zuwa 9. Ya fara ne daga 0 har zuwa 9. Akwai tens kuma. Shi kuma ya fara ne daga 10 har zuwa 99. Akwai kuma abin da ke kira da hundreds. Shi kuma ya fara ne daga kan 100 har zuwa 999. To, abun hikiman a nan wajen shine duk sanda aka ce unit, ana nufin number ne tsilli ɗaya. Number tsilli ɗaya tallin tak shine unit. Duk sanda aka ce tens kuma, ana nufin nambobi ne guda biyu. Misali 10, 11, 13, 19, 21, 21 da sauransu. Duk sanda aka ce hundreds kuma, ana nufin number ne guda uku. Number guda ukun amma bai fara daga zero ba. Misali yanzu ba za a rubuta haka ba. Sai ka ce ai 100 ne wannan number. A kawai wa'innan zirika guda biyu da suka zo a bayan su ba su da amfani. Ba a masa su a lissafi. So therefore anan iya 5 ɗin nan shine abun dubawan mu. Kawai da aka ce unit ne. Idan aka rubuta maka haka sai aka sa 0 anan. Nambobi guda uku ne anan amma ba hundreds bane. Tens ne. Abin da yasa suke tens saboda su biyu ne nambobin. Wannan na bayan zero ne, bai da amfani. Duk sanda zero ya zo kafin number a maths, wannan zero din useless ne kawai. Ba a wajen karantawa bai da amfani. Ba za ka zo karantawa ka ce 025 ba, ba za ka faɗa ka ba. So haka anan ba za ka ce 005 ba, misali nake, saboda zero ya zo kafin number ne. To, bari mu duba abin da ya kamata mu duba. Nambobi akan sa su ne in form of 100, tens and unit. Sai aka samu wani ƙari ƙwalli biyu. Misali anan akwai tens of thousand, unit of thousand, I mean, ina nufin unit of thousand. Akwai kuma tens of mene? Tens of thousand. Bayan tens of thousand sai kuma aka samu hundred of thousand. Yanzu ku cire wannan guda ukun farko, bari mu magana akan wayannan. Idan aka baka number guda haka, misali haka, aka baka 685, wannan 5 ɗin ƙarshe ɗin a nan zaka sa shi. Wannan 8 ɗin ƙarshe ɗin na biyun ƙarshe, wannan a nan zaka sa shi. Wannan 6 ɗin a nan zaka sa shi. In kana so ka karanta shi, zaka ce 600, saboda saman shi 100 ne. Place value ake cewa. Place value ɗin 6 ɗin nan 100 ne. Place value ɗin 600 ne. So yana gwada 6, sai ka kira shi da darajansa 600 and da 80, saboda tens ne wannan 85, unit ɗin 5 ne. Misali kawai kamar ka ce 600 ne a haɗa da 80 a haɗa da 5. Wannan shi kaɗansa unit, wannan tens, wannan 100. In ka haɗa 685 zai baka 685. So in ka fahimci unit cewa number ne tsilli ɗaya, kuma ka fahimci tens number ne mai guda biyu, in ya zo da 0 80, in ya zo da 5 a jiki 85. Sa'annan ka fahimci cewa 100 kuma nambobi ne guda uku. Ina so ka fahimci wani abu guda ɗaya ne. Abin da nake so ka fahimta shine wa'innan nambobi guda ukun nan, wannan 100, tens da unit ɗin nan, su suka ta maimaita kansu a duk wani number da kake kallon shi a duniya. Kowane irin number in kana kallon shi, 100, tens and unit su suka yi ta zuwa akan number. In suka zo, unit ya zo, tens ya zo, 100 ya zo, Sai a girma matakin wannan number, sai a ƙara hawa sama. Za ka fahimci me nake nufi yanzu anan. Akwai, bayan ka wuce 100, akwai 1000. Shi 1000 shine, misali yanzu sai ka yi haka. Misali sai mu rubuta haka. Idan na rubuta haka, daga kan number nan units ka tafi har zuwa kan 100 of thousand, 100 of thousand. Nan dai ka fahimci cewa 100 ne. Ka fahimci cewa in aka zo karatu, karatu ya zo nan da ce 685 ne. 600 matsayinsa nan 80 ne saboda tens ne, 5 kuma shi kaɗansa saboda unit ne. To kana ƙara wannan, in ka ƙara da wannan, ana kiransa unit of thousand, ko kuma ka ce thousand mai guda ɗaya. Wasu kan ma ba sa unit ɗin, kawai ya sa thousand, sai a sa thousand. Thousand ne mai kwalli ɗaya, misali 1000, 2000, 3000 har zuwa 9000. So daga kan nan yanzu, daga kan nan haka, in zaka karanta number nan, zaka ce 8000 ne. Abin da yasa ba zaka ce 80,000 ba, saboda unit ne. Shi unit shi kaɗansa ake kiran shi. Sai ka ce 8600 and na ƙarshe ne ake cewa and, sai ka ce and 85. Wannan kenan. In ka fahimci cewa ƙara ɗaya a nan shi ma da matsayinsa ake kiran shi, yana saitin thousand, sai ka ce 8000, 8000 and, sorry, 8685. Idan ka ƙaro gaba ka zo nan, daga kan nan shi kuma zai zama tens of thousand ne, shine thousand mai guda biyu. So ba za ka ce 5000 kai shiru a thousand ne mai siffan tens. Kun san tens su biyu ake kira ko? 10, 20, 30, 40, ko kuma 13 ko 19, nambobi guda biyu. So tare da kira su, sai ka ce 58,000, saboda suna saitin tens ne, su biyu ne a tare. 58,000 da matsayin na farko, 58,685, 685. Idan aka sake samun ci gaba alaji, to yanzu kuma ana hundred of thousand ne, shine thousand mai guda uku. Kun ga dai units da tens da hundred su suka maimaita kansu a nan. Unit ya zo, tens ya zo, hundred ya zo. So a nan kuma sai ka ce 658,000. In ka lura ai duka a jeren thousand suke. Ga thousand a nan, ga thousand a nan, ga thousand a nan. So tun da duka a layin thousand suke, sai ka ce 658,000, suna matsayin thousand ne. Sai ka ɗan ja numfashi, sai ka ce 685, ma'ana 658,000 da kuma naira 685. In ka iya karanta nambobi amma zai taimake ka a wajaje da yawa. Sau da dama mun iya rubuta su a words ne, ba a figure ba. Mun iya karanta su a word. Misali, ko nawa ne mutum zai iya rubuta haka? 600 and 50 ko? And 58,000, comma, sai kuma ya ce 685 and 85. Yawanci mun iya rubuta number a word, amma rubuta shi in figure ko kuma karanta shi in figure yakan zama na damuwa. So wannan zai taimake ka sosai wajen iya karanta nambobi. Ka fahimci cewa fundamental ɗin guda uku nan ne. An gina shi akan unit, tens da hundred ne. Su suka maimaita kansu akan thousand. Aka samu thousand mai guda ɗaya, kamar 8,000, kamar 9,000, kamar 7,000. Amma inda a ce yanzu nan an goge 8 ɗin nan, sai aka sa zero a nan. Kun san ya za karanta number nan? Sai ka ce 650,000, saboda babu unit. Inda akwai 8 ne sai ka ce 658. Amma tun da babu unit, unit ya bata, sai ka ce 650,000, a jeren thousand kake. Sai ka kuma je gaba, sai ka ce 685. Za ka iya cire line nan. Na raba shi ne a farko saboda ka fahimci cewa suna da bambanci, kuma wannan ukun su suka maimaita kansu. Inda za ka ƙara gaba, za ka samu unit of million ne, miliyan mai guda ɗaya. Za ka samu tens of million ne, miliyan mai guda biyu. Za ka samu hundred of million ne. Shi ma kana gama shi ƙara gaba za ka yi. Misali, sai aka kawo 7 a nan, aka kawo 6 a nan, aka kawo 4 a nan. Nan shi kaɗansa aka ce karanta shi, Wannan shi kaɗai aka ce karanta shi, zaka ce 5. In suka zo sunan suka haɗu su biyu, zaka ce 85. Idan suka zo hadda nan kana saitin 100, sai ka ce 685. Idan ka turo ka zo nan, wannan zero ne. Da mu ce 0,000 ne? A'a, kawai kai shiru, babu ne, yana gwada cewa a wajen zamansa babu 1000 ɗin. Sai ka ƙaro gaba, sai su biyu kaga sun haɗa tens of many thousand, sai zama 50,000. 50 su ana saitin tens ne. Inda a ce nan 1 ne, zai zama 51,000, sai da ka ce 50 ɗin tukuna ka ce 1. Amma tun da shi kaɗai ne, 50,685, akan sa comma in suka kai uku ta gefen ƙarshe. In ka ƙaro har da wannan 600,000 ko kuma 650,000 a dunkule su uku, yana da kyau kake dunkula su uku kana karanta su tare, zai mafi sauƙi, saboda dama na faɗa maka basic ɗin su ukun nan ne. 650,685. Idan ka ƙaro ka zo har da nan, to an shigo million, unit of million, million mai guda ɗaya, sai ka ce 7 million. Kar ka manta akwai comma fa. Na ce maka in suka zo uku ka yi grouping ɗinsu daga ta ƙarshe, daga hannun damanka. In kana zuwa aka samu uku, ka yi grouping, aka samu uku, ka yi comma. So nan 7 million shi kaɗansa, 650, kaga uku na haɗa tare na karanta 1000, sai na ce 685. Idan ka ƙaro da wannan tens of million, million mai guda biyu, sai ya zama 67 million 650,000, suna jiran 1000, 685. In ka ƙara gaba alaji, kana da 467 million. A tare za ka karanta su, suna kaiwa ukun nan kawai ka dunkula su a tare ka karanta su, suna kaiwa haka 6 467, kana layin million ne, dukansu matsayinsu million ne, rank ɗinsu million. 600 467 million 650,000 685. Shikenan. In aka canza, misali nan aka sa 0, nan aka sa 0, nan ma aka sa 0, shikenan. Ya za karanta shi ukun a tare? 400 ne, 400, 400 million, miliyan 400, 650,000 685. Shikenan. Bayan million, daga kan million ko kuma ba sai na sa, ko kuma zan iya rabawa ɗin dai. Zan ƙara wasu million, akwai billion. Sai ka ƙura million, kana zuwa 600 and y million, ana ƙara number ɗaya a baya, zai shiga billion ne, unit of billion. Bayan an shiga unit of billion, a zo a yi tens of billion, a zo a shiga hundred of billion, sai a wuce billion, sai a tafi trillion, sai a tafi trillion. Shi ma trillion in an gama shi, da a yi unit of trillion, a yi tens of trillion, a yi hundred of trillion, sai a shiga ina? Sai a shiga quadrillion. Shi ma quadrillion, da a yi unit of quadrillion, a yi tens of quadrillion, a zo a yi hundred of quadrillion. Shi ma an ƙure shi, sai a tafi ina? Sai a tafi quintillion. Yadda ake furta shi daidai, ana cewa quintillion ne, haka kamar haka: queen, sai til, sai yon. Haka furta shi daidai kenan. Shi ma da a masa nashi, da a unit of queen, tens of queen, a yi hundred of queen. Shi ma bayan ka iso 100 ka ƙure shi, sai a tafi ina? Sai a tafi sextillion. Sextillion.
Shi ma sextillion za a yi unit of sextillion, tens of sextillion, hundred of sextillion. Bayan an gama shi, shi ma an ƙara namba ɗaya a baya, an shigo septillion. Shi ma za a yi unit of septillion, tens of septillion, a yi hundred of septillion. Saboda na faɗa muku dama dukkan lissafin akan wannan unit, tens da hundred ɗin aka gina. So sai a shiga octillion kuma. Octillion, a yi unit of octillion, a yi tens of octillion, a yi hundred of octillion. Bayan an yi shi, shi ma sai ga wani ƙarin wasu a nan. Akwai, bari in yi shi a sama kawai. Bayan octillion akwai nonillion. Akwai nonillion, shine na tara daga kalmar nonagon, 9. Akwai kuma decillion. Decillion. So nambobi da ka iya karanta su da yawa. Dan kawo wani challenge a ƙarshen bidiyon nan. So nan million shine 10 raised to the power of 6, ma'ana shine 10 guda shida. 10 sau 10 sau 10 sau 10 guda shida. In kai 10 sau 10 sau 10 uku ko? Sau 10, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan daidai ke da miliyan 1. So million kenan. Wannan power 6 ɗin yana gwada cewa wai goman guda shida ne kuma times ne a tsakaninsu. Ko kuma ka ce ɗaya ne da zero shida. Za ka iya cewa ɗaya ne da zero shida. Million. Billion kuma kun san nawa ne? Shi kuma 10 ne da zero tara. Me yasa ya zama tara? Saboda ƙarin uku aka samu, wasu uku kenan, units da hundred da tens ɗin nan. Me nake rubuta ne? Unit da tens da hundred. Shi ne kawai magana. So a nan kuma 10 to the power of nawa? 12. Uku da aka ƙara wannan. Shine wannan unit ɗin da tens ɗin da hundred ɗin da muke ta ƙarawa ɗin. A nan fa to the power of 15, a nan to the power of 18, a nan 21, a nan 24, a nan 27 ko? A nan 30, a nan kuma 33. Wannan yana nufin cewa ɗaya decillion ɗaya ne da zero 33. Ɗaya ne da zero 33. Ka saba jin ana cewa budget ɗin Najeriya, ana ce budget ɗin Najeriya, misali ka ji an ce 15 trillion naira. Wannan kan ka saba jin trillion. Wata ran zaka ji an ce 17 octillion naira. So lissafi ya ɓaci. So haka ne kuɗin, wata ran a hankali a hankali ana zuwa ana zuwa ƙarshen duniya, wata ran zaka ji an fara lissafi da septillion. Ai sadakin da muka kai fa 7 octillion naira ne. It's possible. Time ne, time goes on. So wannan kenan. Idan ka fahimci wannan, ga challenge ina nan. Challenge ina guda biyu ne kacal, sai na zo ƙarshen bidiyon nan. In dai ka yadda ka fahimci wannan abun, to ka amsa min wa'annan challenge ɗin. In dai ka fahimci wannan, ka amsa min wannan challenge ɗin, ka rubuta min amsan kawai a comment section. Amsan in word nake so ka rubuta min. Gashi nan. Da ka iya karanta wannan number? In dai ka iya karanta wannan number, to ni ka biya ni. Ka gama fahimtar me nake koyarwa, ka gama gane karatuna, karatuna ya isa, saƙona ya isa 100%. So in dai ka fahimci wannan number, za ka iya karanta shi based on bayanan da ne, to gaskiya ni na ji daɗi ka gane me nake nufi. So yanzu in kuma ka yadda bara in da ka iya ka rubuta min a comment section, ka taimake ni ka rubuta min in word yadda ɗazu na rubuta in word, ka yi spelling ɗin abun ka rubuta shi. Amma in ba za ka iya ba, gashi nan ni zan rubuta yanzu. Farko ya za ka yi? Ka yi grouping number ka uku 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 daga hannun ina? Daga hannun dama. Ɗaya, biyu, uku. Na san wannan duk tsiyansu a 100 suke. Ɗaya, biyu, uku. Na san wannan duk matsalansu a 1000 suke.
Ɗaya, biyu, uku. Na san wa'innan mutanen sun shigo million. Ɗaya, biyu, uku. Na san wa'innan muna jeran billion ne. Ɗaya, biyu, uku. Na san wa'innan muna jeran trillion ne. Ɗaya, biyu, uku. Na san wa'innan muna jeran billion ne. Ɗaya, biyu, uku. Na san wa'innan, okay, na san wa'innan muna ga million, ga billion, trillion, nan muna quadrillion ne. Bari in sa QAD haka, quad. Nan kuma na san muna jeran quintillion ne. Nan kuma bari in sa N. Ana wuce nan kuma na san mun tafi jeran sextillion. Ɗaya, biyu, uku, sextillion. Ɗaya, biyu, uku, heptillion. Ɗaya, biyu, uku, octillion. Ɗaya, me kenan? Nonillion. So in za ka karanta number nan, in za ka karanta number nan, kawai hanya mafi sauƙi, hanya mai daɗi kuma shine ka yi grouping ɗin shi irin yadda ka ga na yi hakan nan. So yanzu na san number da fi kowane number daraja a cikinsu nonillion ne. So bari mu karanta shi: 9 nonillion, 840 octillion, nan zero ne, sai ka ce 36 heptillion, septillion, 36 septillion, 476 sextillion, 842 quintillion, 467 quadrillion, 924 trillion, 896 billion, 438 million, 64,856. Shikenan. In dai ka iya karanta namban nan kuma yadda na faɗan nan haka rubuta shi a comment section, to gaskiya ka yi ƙoƙari kuma ka fahimci karatu nan 100%. So kawai rubuta shin zai zama 9 nonillion, comma, 800 and 40 and 40 octillion, comma shi ma 36 septillion, comma, 476 sextillion, comma, 842 quintillion, small letter, 42 quintillion, sai 467 quadrillion, 467 quadrillion, comma, nan kenan. Sai kuma trillion, sai in ce 9 small letter, 900, 924 trillion, comma, mun gama da nan, saura nan, sai 800, 800 and 96 billion, comma, na gama da nan haka, saura nan 438, 400 438, 438 million, comma, sai nan shi kuma kaga bai da wani number a nan, ba za ka ce 164,000 ba, zero ne, ba za kuma ka ce 064,000 ba, kawai sai dai ka ce 64. Nan zero yana gwada babu shi kenan, sai ka ce 64,000, 64,000, comma, sai ka sa 856, 800 and mene and 56 and 56. Shikenan, ka gama da wannan fa. Ka ga rubutun shi karan kansa ma ya cika allon. So wannan challenge question din, in dai ka iya solve shi gaskiya, to na fahimci cewa ka fahimci abun nan 100%. Na ƙarshen kuma zan baka ne sai in barka da shi, shi baran ma rubuta shi ba, shi ma ka rubuta min shi a comment section. Shi kuma haka. So wannan shine challenge ɗinka na ƙarshe. So in ka iya wannan, ka rubuta min amsa a comment section. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi mana like, ka yi subscribing wa channel ɗinmu, ka danna mana alaman ƙararrawa. Mun gode.